أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
نعم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta Lahadi. Yau muna 9 ga wata na Ramadan, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ya dace wa taran watan uku miladiya na 2025. Da izinin Allah subhanahu wata'ala, wannan zai zamanto mana zama na huɗu a cikin tarjama na ma'anonin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Mulk. A jiya mun tsaya aya ta 19, wanda yau za mu tashi aya ta 20 daidai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, ayar da ta gabata Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalin ɗan adam ta hanyar nuna mushi cewa akwai ababe da dama wanda ɗan adam ya kamata ya kalla su zamanto mashi a matsayin izina, abin ɗaukar darasi, abin gane girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga cikin waɗannan abubuwa Allah ya baka misali na tsuntsaye. Awalam yarau ila tsairi fawqahum, Allah ce shin ba kwa dubi zuwa ga tsuntsaye waɗanda suke sama da ku? Ga suna a sama zaka gani, safatin, suna masu shunhuda fuka-fukansu, wa yaqbidna, wani lokaci kuma su riƙe fiffiken, wani lokaci su buɗe, wani lokaci su riƙe abin, wani lokaci su buɗe ɗaya su bar ɗaya. Za ka ga har suna wani irin wasanni mai ƙayatarwa a sararin samaniya. Allah ke cewa waɗannan tsuntsayen da abin da suke yi, wannan saman da suka yi, ma yumsikuhunna illa Rahman, babu wanda yake riƙe da su in ba Ar-Rahman ba, shine Allah subhanahu wataala. Sai Allah yake cewa innahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan abin da ka sani, basirun, yana ga duk abin da yake faruwa kuma shi ke kulawa da komi. Za mu tashi aya ta 20 yau insha Allah ta'ala. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya yana jan hankalin mushrikai waɗanda suke bautawa wani Allah, suke neman agaji, suke neman ɗauki, suke neman mafaka a wajen wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sai Allah yake musu inkarin wannan abin da suka ƙudurce a cikin ransu, sannan kuma Allah yake mai ba su labarin cewa babu wani wanda ya isa ya kawo wa ɗan adam ɗauki ko ya taimaka maka ko ya agaza maka in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sai Allah ya ce amman hadha alladhi huwa jundul lakum, wai shin wannan wanda kuke ga cewa shine wanda zai taimake ku, jundul lakum, mai taimakonku, mai agaza muku, majibincin lamarinku, mai kare ku, wannan da kuke tsammanin zai muku haka, min dunin Rahman, kuma bayan Allah subhanahu wata'ala, waye wanda isa ba ku agaji? Waye isa ya taimaka muku? Waye isa ya kawo muku ɗauki? Waye isa ya zamanto muku abin kaiwa kuka zuwa gare shi kuma bayan Allah subhanahu wataala? Babu. Shi ne Allah ya ce amman hadha alladhi huwa jundul lakum, waɗanda kuka ɗauka ba Allah ba a matsayin cewa su ne abakan tarayya na Ubangiji, kuka ɗauka a matsayin cewa za su taimaka muku, yansurukum, za su agaza muku, min dunin Rahman, kuma bayan Allah. Allah ce kawai dai abu ɗaya ne, inil kafiruna illa fi gurur. Su haka hurai wasu kalan mutane ne waɗanda suke cikin wani irin ɗimuwa, suke cikin wani irin yanayi. Kaga mutum da kanshi yana bauta ma wani abin da shi ne ma yake kula da shi, ba Allah ba ne yake kula da shi. Yanzu misali, mutumin da zai ɗauki wani dutse ya bauta mushi, ko ya ɗauki wani icce ya bauta mushi, kaga na farko la'alla zaka zai yiwu sayo shi yayi, zuwa yayi sayo gumkin kuma ya zo yake bauta mushi, kuma yake neman agaji a wajen shi, yake neman ɗauki a wajen shi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya musulunta yake ba da labarin cewa yana da wani gumki. Wannan gumkin da yake da yana kusanto da abubuwa waɗanda suke ƙarabin, abun neman kusanci zuwa ga wannan gumkin. Me yake yi? Zai je ya nemo nono kindirmu na kirki mai kyau, sai ya kawo ya riƙa zubawa a saman wannan gumkin nashi. Wannan wai yana yin shi taqarruban ila Allah, din neman kusancin Allah. Wannan wurin sai ya zamanto mahada, wannan wurin sai ya zamanto wurin da hatta da kare zai iya zawwa ya daga ƙahon shi yayi bawali ga wannan gumkin nashi. Shine a lokacin yama kan shi karatun ta nutsu, Ya ce wannan wani irin Ubangiji ne, Allahn da nake bauta kuma ga kare yana mashi hutsari, ya kare ma kanshi da kanshi ma hutsarin kare ya gagare shi, dan me zan bauta mashi? Allah ce inil kafiruna, su fa kahurai ba cikin komai ba suke illa fi ghurur, a cikin rudi kawai suke. Ka duba ka ga mutumin da zai kirkiri gumkin shi ya yi shi da dabino, ya ta yi halin bulaguro, sai ya shiga cikin damuwa na rashin abinci, sai riƙa karya wannan gumkin, ya karya hannun ya cinye, ya karya ƙaho ya cinye, da zimmar cewa in an komo gida lahiya zai sake yi mushi wasu ƙafafuwan da wasu hannayen kuma ya ci gaba da bauta mushi. Kaga wani rudi ya kai wannan rudi? Babu. Sannan inil kafiruna illa fi ghurur, Allah ya ce su haka hurai tabbas a cikin rudu suke. Me rudu? Mutumin da a yau zai ɗauki wani mutum ya riƙa bauta mashi kuma bayan Allah, ka riƙa mashi irin abin da ake yi wa Allah, ko da sunan shehu ne, ko da sunan waliyi ne, ko da sunan wane ne, mutumin da shi a karan kanshi baya iya ɗaukewa kanshi da kanshi wata damuwa ko wani cuta, to ta yaya kai zai iya ɗauke maka? Ba zai yiwu ba. Kamar wani abu ne wanda yake a hili yake. Yanzu ba jimawa al'ilmu zinatul fata, Malam Ahmad na Maiduguri da irin su Malam Anas na Kano da sauran makamantan wannan matasa na sunna suka kai farmaki ga wannan mai sunan shi dan anti, wani wanda yake cewa shi Allah ne, cewa Allah ne, komi ma Allah ne, kaza ma Allah ne, kaza ma Allah ne. Yana wannan da'awar kuma ya ce ya shirya a zo a tattauna a kowane lokaci da aka ga cewa ya cancanta a tattauna. Wai da aka kai mashi farmakin da ya tabbatar da izinin Allah kashi zai sha, za a kai shi ƙasa ta ɓangaren dalili, ya ce bai da lahiya. Akai akai da shi ya ce bai da lahiya. To kai da kake da'awar cewa kai Allah ne, kuma ya za a yi kace bakar lahiya? To kaga wannan wani abu ne wanda yake akwai tanaqud a ciki, akwai cin karo da juna a ciki. Da haka dukkan mutumin da yake kahuri tabbas wani mutum ne wanda yake cikin rudi. Allah ce inil kafiruna illa fi gurur, lalle waɗanda suke kahurai suna cikin rudu, sannan kuma suna cikin rudani, wanda suna bauta wa abin da baya iya amfanar da kanshi, barantana ya amfanar da su. To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana wannan da jan kunnen da ya riga su ga waɗannan kahuran cewa wane ne kuke da shi, amman hadha alladhi huwa jundul lakum, wane ne wanda kuke da shi wanda zai taimaka muku, ya agaza muku, ya kare ku, min dunir Rahman, koma bayan Allah subhanahu wataala. Allah ce inil kafiruna illa fi ghurur, ka sani dai cewa kawai kahurai wasu kalan mutane ne waɗanda suke cikin rudu. Daga cikin rudun da suke ciki akwai abin da ya shahi wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, sai su riƙa ce muku in kuɗi ne mun hiku, in iyali ne mun hiku, in dukiya ce mun hiku, in mulki ne mun hiku, in mine ne mun hiku. Suka ce kai yanda muka hiku a nan gidan duniya, gobe kiyama ma in an tahi mun hiku sa'a. Wanda wannan magana kuma ana samun waɗansu daga cikin musulmai masu saba Allah suna faɗi irin wannan mulkin da yake da abin da kaza da yake da ni'imomin da Allah jaddada a kan shi, yana ga kaman wani alfar wani cancanta ce yake da ta musamman wadda ya zamanto wani bayyana ita, Allah zai mashi wannan ɗin. To duk mutumin da yake kahuri ne iya cikin rudu, iya cikin rudi, duniya ta ruɗe shi, yana ga cewa kamar an zo kenan an dangwaras, alhali kai matahi ne, tahiya ce kake, bulaguro ne kake, akan hanya ne kake yanzu, kuma tabbas wucewa za ka yi. Me Allah ya ci gaba?
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Allahu akbar. Allah yake cewa amman hadha allazi, wai wane ne wannan wanda kuke da wanda kuke raye cewa yarzuqukum, zai arzuta ku ko yake arzuta ku, in amsaka rizqahu, idan Ubangiji ya riƙe nashi arzikin. Wa kuke da shi wanda zai arzuta ku? Wa kuke da shi wanda zai agaza muku? Wallahi babu. Ay man hadha alladhi idza qata'a Allahu ankum rizqahu yarzuqukum ba'dahu, wane ne wanda zai arzuta ku bayan Allah ya yanke nashi arzikin? Wa kuke da wanda zai iya arzuta ku? Ai la ahad. Amsa akai shine ba kowa ba, babu wanda zai iya arzuta ku, babu wani wanda zai iya kawo muku wani ɗauki. Yu'ti wa yamna wa yakhluq wa yarzuq wa yansur, babu wani wanda zai yi wannan illa Allah, sai Allah shi kadai. Waye zai baku?
Waye yake hanawa? Waye yake halitta? Waye yake arzutawa? Babu wanda yake waɗannan abubuwa gaba ɗaya, aiki ne na Allah subhanahu wataala shi kaɗai. A daidai lokacin da waɗannan kafurai, wa hum ya'lamuna zalika, sun san haka kin tor, wa ma'a hadha ya'buduna ghayrahu, alhali bayan haka kuma suke bauta wani Allah subhanahu wataala. Sun san waɗannan abubuwan duka babu mai yin su sai Allah, amma kuma za su komo su riƙa neman wannan abin a wajen wani Allah subhanahu wataala. Shi Allah ya ce bal, bari dai, lajju, za su ci gaba a cikin ɓangaren batansu, fi utuwin, a ɓangaren da ya shahi girman kai da jayayya, sannan kuma wa nufurin, da nisantan abin da yake gaskiya. Sun sani babu mai arzutawa sai Allah. Idan Allah ya janye nashi arziki, wa sai arzuta ka? Babu. Kuma idan aka ce arziki, kar kai tsammanin madda ita kaɗai take amsa sunan arziki, bal ita tana daga cikin mafi kaskantar abubuwa. Ɗan adam duk abin da Allah zai bashi dukiya, yau Allah ya hana ka lahiya, aka ce misali ga kuɗi tsaba marara, kana da kuɗaɗen da suka kai misali miliyar ko miliyar 5, amma baka da lahiya, baka da lahiya, baka jin daɗin rayuwa kwata-kwata. A ce wane wannan miliyar ɗin 5 ka ba da ta za a baka lahiya, zai ba da ko ba zai ba da ba? Wallahi zai ba da, yana da gudu da rarrahi zai ba da ta, saboda da ya jimi ya ji lahiya. Amma yanzu nawa ɗan adam Allah ya bashi lahiya, daren daƙam yake jin shi, amma saboda bai samu kuɗi ba yake ga kaman ya tawaya, ya samu naƙasu, ya samu tasgaro a cikin rayuwar shi. Da yawa ni'imomin da Allah ya maka daidai da gaba ɗaya ko wani ɓangare ɗan tsugulutu a ciki, wallahi arzikin duniya gaba ɗaya bai isa baka ita ba. Ganin da Allah ya baka ni'ima ce, za ka ɗaga idanka ka kalla, ka tantance wannan wane ne, wannan wane ne, waccan wacce ce, wannan wacce ce, wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne, wannan kular kaza ne, wannan launi kaza ne, wannan kala kaza ne, duka da wannan idanun guda. Ni'ima ce Ubangiji ya maka. Idan Allah ya janye wannan ni'imar, wa kake da wanda ba Allah ba wanda zai iya kama ka wannan ni'imar? Amsa ita ce babu. Allah baka ji, arziki ne. Zaka saurara ka ji wannan kalan jin yayi yawa, sautin yayi kaɗan, a bai kai ba, ana ganewa ba a ganewa, yaya abin yake, kalma kaza da aka faɗi ka fahimce ta a kaza, kalma kaza mai kyau ce, kalma kaza mara kyau ce. Ka duba yadda hikimar Ubangiji ta kai makura cikin itqan, ƙwarewa a cikin halitta. Kai tsaye za a faɗi magana sai ka ji wannan magana ta yi ko ba ta yi ba. Kai tsaye za a faɗi magana, kai tsaye za ka ji wannan magana kyautatawa ce ko munanawa ne. Za a faɗi magana za ka ji zagi ne ko ba zagi ba ne ba. Ba sai ka danna wani buton ba, a ce sai ka danna na'ura kaza, a sai ka ta magana an kai ta ɓangare kaza, an yi bahas, an yi caji a kanta, ya zama to an daidaita ta, a babu wannan. Kawai automatikiyan ana haɗi, ita kuma ƙwaƙwalwa tana ba da amsa abin da ya kamata. Wanda duka arziki ne na Ubangiji subhanahu wataala wanda ya tabbatar da shi akan adam. Shi ne Allah yake cewa idan Allah, wai wane ne kuke da wanda idan Allah ya janye nashi arzikin zai iya arzuta ku? A daidai lokacin da ɗan adam bai da wadatuwa ga Allah subhanahu wataala daidai da kiftawan ido. Kowane lokaci a cikin buƙatar Ubangiji kake, a kowane lokaci, a cikin duk abin da za ka yi kana neman ɗauki da taimako da agaji na Ubangiji subhanahu wataala. Kuma duk abin da kake nan kana fantamawa ne cikin ni'imomi na Ubangiji da rahama ta Allah subhanahu wataala. A cikin arzikin Allah kake, za ka ci, za ka sha, za ka yi kaza, za ka yi kaza, wanda waɗannan su ne ma mafi ƙaranci. Lokacin da ka ɗauki abinci ka sa a cikin cikinka, ba ka san irin gumurzun da ake ba da irin na'urorin da Allah zuba a cikin jikinka suke aiki kala-kala. Yanzu yau wata na'ura ɗaya daga cikinsu ta samu ɗan matsala, ɗan ƙararrami, tashin hankalin duniya ya same ki, aiki ya same ka. Duk abin da za ka yi infaƙi na dukiya ba za ka iya komowa ba yanda Allah nan ya yi ka. In Allah ya janye nashi, babu wanda ya isa ya baka. Da adam ya riƙa tuna Allah, ya riƙa tuna girman Allah, ya riƙa tuna irin falaloli da ni'imomi da baiwa wanda ba sa irguwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wanda Allah yayi akan dan adam. Dan adam ya ajje kan shi bauta wa Allah subhanahu wataala. To shine Allah a nan yake ambata musu cewa wai wane ne wanda zai iya arzuta ku idan Allah ya janye nashi arzikin?
Bal Allah ce bari dai, tare da cewa sun san babu wanda zai musu abin da Allah yake musu, lajju za su ci gaba a cikin batansu, a cikin ɗimosu, fi utuwin, a cikin jayayya da girman kai, wa nufurin, da nisantan abin da yake gaskiya ne, ba za su yi aiki da shi ba kawai saboda tsaurin kai. Afaman yamshi mukibban ala wajhi.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Ubangiji subhanahu wataala a nan yana buga mana misali. Laraba suke cewa bil misali yattadihu al maqal, da buga misali ne magana take hutowa hili. A maka bayani, a maka bayani, sai a ce maka to amma misalin abu kaza kamar kaza ne. In aka buga misali sai ka ga wannan bayanin da aka maka na fari ya ƙara hutowa hili. Allah ya ce wai yanzu a faman yamshi mukibban, mutumin da yake tahiya a kihe, a kihe, ala wajhihi, akan huskar shi, ahada, yanzu shine mafi shiryuwa, amman yamshi sawiyan, ko kuma wanda yake tahiya a daidaice, ala siratin mustaqima, akan tafarki wanda yake daidaitacce. Da mutumin da yake tahiya a saman huskan shi akai, misali a ce mutum ya samu damar da ya sunkuya kan ne a ƙasa, ƙafafu a sama, akwai gamdawa a cikin haka? Ai duk wanda ya gan shi ya ga cewa ga wani mutum wani abu na daban. Yanzu zai zama ɗaya da mutumin da yake tare da ƙafafuwan shi taƙim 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 a yanda Allah halicce shi gwanin kyau? Ba za su zama to ɗaya ba. To Allah yana buga mana wannan misalin ne akan mi wanda yake tahiya akan bata da wanda yake tahiya akan abin da yake na daidai. Mutumin da yake bid'a, yake shirka, yake kafirci ga Allah subhanahu wataala, kaga wannan mutum a kihe yake tahiya, a burkice yake tahiya, ba a daidai yake tahiya ba. Shine ma'ana afaman yamshi mukibban ala wajhihi, kaga a kihe yake, saboda duk abin da zai aikata yana aikata abin da yake naƙada, yake warware abin da Allah ya faɗi, abin da manzon Allah ya karantar. To wannan mutumin yana tahiya ne a kihe. Allah ya ce yanzu wannan mutumin zai zama ɗaya da mutumin da yake mai imani wanda yake tahiya a saman hanya daidaitacciya? Ai ba za su zama ɗaya ba. Afanaj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun. Allah ce za mu sanya mujriman ɗiya waɗanda suke aikata masha'a da ba daidai ba za su zamanto ɗaya kamar mutanen kirki? Za su zamanto ɗaya ba. Yanda rana daban take da abin da yake dare, yanda sama daban take da abin da yake ƙasa, yanda haske da duhu daban-daban suke, haka mutum mai imani da wanda yake kahuri daban-daban suke. Shi mutum mai imani shi ne wanda yake ɗan ajin tubarkalla a wajen Allah, su ne ‘yan ƙololuwa, su ne ‘yan ajin tubarkalla a wajen Ubangiji, su ne mutanen Allah, ahalullahi wa khasatuhu. Amma mutumin da yake kahuriwa, mutumin da yake mushriki, mutumin da yake mubtadi'i, banda aikata ayyuka na bid'a da shirka ga Allah da kafirci, ba abin da ya sa a gaban shi, ba zai zamanto ɗaya ba da mutumin da yake muwahhidi wanda yake tahiya akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Irin wannan aya Allah ya ambata cewa game da abin da ya shahi su kahurai da suke wanda suke azzalimai, Allah ya ce uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون.
Bal
بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
وما كان
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa game da abin da ya shahi wanda yake tahiya akan bata da wanda yake tahiya akan daidai, waɗanda suke tahiya akan batan nan Ubangiji yana haɗa kawunan su ne a gobe kiyama waje guda. Sannan kuma abin da za su yi tsakaninsu shine tsinayya da walakantar da juna da cewa wannan kuka batar da mu, kuka samu wannan aikin na kaza. Allah yake cewa uhshurul ladhina zalamu, a tara waɗanda za a tara waɗanda suka zalunci kawunansu, wa azwajahum, da ma danginsu. Me danginsu? Irin kalansu. Wane yayi kaza na ba daidai ba, wane yayi kaza na ba daidai ba, Allah sai ya hada soje guda gobe kiyama. Wa ma kanu ya'budun, da abin da ma suka kasance suna bauta ma a nan gidan duniya, da waɗanda suka yi bautan da waɗanda aka bauta ma, duka Allah zai hada soje guda. Min dunillahi, kina suka bauta ma wani Allah subhanahu wataala. Allah sai ya ce fahduhum ila siratil jahim, ku karkatar da su zuwa ga tafarki wanda yake na wutar jahannama. Amma kahin su kai zuwa shiga wutar jahannaman nan, Allah ce waqifuhum, ku tsaida su, innahum mas'uluna, su abin tambaya ne, za a tambaye su. Malakum la tanasaru, wai me yasa a yanzu ba kwa taimaka wa junanku? Ya kamata ku yi a haɗa ƙarhi da ƙarhi man, a taimaki juna, a ƙarfafi juna, tun daga wani bala'i zai haɗa ku, shine za ku shiga wutar jahannama. Malakum la tanasaru. Ba akwai sandika ba ta bokaye? Saboda rashin kunya har kaga sun hoto suna maganan cewa su ne bokaye. A tsaida su, Allah ce a tambaye su, malakum la tanasarun, can kun yi haɗaka, kun yi ƙungiyoyi na shegantaka da rashin sanin ya kamata da kafirci ga Allah a duniya, yau ku tsaya mana ku taimaka wa junanku da kanku da kanku. Allah ce bal bari dai, humul yawm mustaslimuna, yau ba maganan jayayya, ba maganan taimaka wa juna, magana ce ta cewa kowa ta kan shi yake, kuma rana ce ta cewa sun meka wuya. A lokacin za su riƙa zargin junansu, ƙarshe da waɗanda aka bauta ma da waɗanda suka yi bautan gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai ambaci cewa su ƙin gabaki ɗayansu masu tarayya ne a cikin abin da yake azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Don haka waɗanda suke tahiya akan ba daidai ba, a faman yamshi mukibban ala wajihi, wanda yake tahiya a kihe a sama fuskan shi, wannan mutumin tabbas da shi da makamantansu Allah zai haɗa su gobe kiyama. Sannan haka masu imani su ma a karan kansu Allah zai haɗa su a karan kansu gobe kiyama, su riƙa ma junansu barka, su riƙa ma junansu alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana li haza, godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu dama haka, yin sallah, yin azumi, karatun qur'ani, tsayanta Allah a cikin bauta, nisantan dukkan wani aiki na banza. Za su riƙa ma Allah godiya da ya shirye da su akan wannan tafarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa ya ji a wani yana ambata cewa ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kaifa, yaya ne wai Ubangiji subhanahu wataala zai tayar da mutane gobe kiyama akan fuskokinsu? Kenan afaman yamshi mukibban ala wajhihi kinna. Faqala, sai manzala yake cewa alaysa alladhi amshahum ala arjulihim qadiran ala an yumashiyahum aw an yamshiyahum, an yumashiyahum ala wujuhihim? Shin wanda yake da iko a nan gidan duniya ya tahiyar da su, ya ba su daman yin tahiya akan ƙafafuwansu, ba mai iko ba ne gobe kiyama kuma ya tahiyar da su akan huskarsu? Huska ta koma ƙafa, ƙafa ta koma sama. Allah mai iko ne akan wannan. Wannan hadisi ne wanda yake mukharrajul Maliki ta fi sahihain. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ambata wa waɗannan mutanen bayan cewa babu daidaito tsakanin waɗanda suka kasance suna bauta wa Allah subhanahu wataala da waɗanda suka kasance suna bautan wani Allah, ba ɗaya suke ba. Shi wancan yana tahiya akan tafarkin daidai, shi kuma wannan yana tahiya a kihe. Sai Allah yake cewa qul huwa allazi ansha'akum.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ka faɗa musu, qul, ka faɗi musu, Allah Maɗaukakin sarkin da ake bautawa wanda ya cancanta a bauta mushi shine huwa allazi ansha'akum, shine wanda ya ƙage halittanku, ya fari halittanku, babu ku Allah ya yi ku. Yanzu a koma shekara 80 baya, shekara 70 baya, waɗanda za ka samu a doron duniya suna rayuwa 'yan ɗaiɗaiku ne, sauran duka daga baya muka zo.
Kuma haka za a zo a wani lokacin da babu kai. Ubangiji shi ya kage halittan ka, ya faru halittan ka, ya samar da kai. Kul huwa allazi ansha'akum. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ya muku, waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah shine ya sanya muku ji, as-sam'a wal absara, Allah shine ba ku gani, sannan kuma wal af'ida, Allah shine ya ba ku hankali da iya riskan abu, al-uqul. Duka wannan Allah ne baka su. Idan da Allah bai baka ba, to babu wani wanda ya isa ya baka su. Duk wanda ka gani da waɗannan abubuwa kyauta ce daga Ubangiji subhanahu wataala, wanda shi ne ya ƙagi halittarka, sannan kuma shi ya sanya maka ji da gani, kuma shi ya sanya maka hankalin da kake iya riskan abubuwa da shi. Kana rigima akan kaza, kana rigima akan kaza, kana rigima akan kaza, ka rena abubuwan da Allah subhanahu wataala ya maka na ni'imomi waɗanda ga su nan ba sa iya lissahuwa. A daidai lokacin da yau inda Allah ya sallabe maka abin da yake hankali, inda Allah ya janye hankali daga gare ka, magana ta daga ta ƙare. Duk lissahin da ake da kalkilkin da kake da cewa ba kaza kaza ne, kaza kaza ne, duka ya ƙare. Kai baka ma san ba me ake ciki, baka ma san ba me ake, saboda rufi'a ankal qalam, alƙalamin mala'iku masu rubuta aiki lada da zunubi ka daga shi akan ka, babu kai. To ganin damar Ubangiji ne sanya maka al'idrak, kake iya riskan abubuwa, kake iya hankaltan su. Allah ya sa maka kwakwalwar da kake lissahi da ita, kuma kwakwalwar take lissafa maka abubuwa cikin kankanin lokaci, ƙasa da ƙasa da ƙiftawan ido. Ka kalli kaza, ka yi kaza, ka fahimci kaza, duka waɗannan baiwa ne na Ubangiji subhanahu wataala akan bawa. Da haka wannan bayan Allah ya ambata mana cewa bai kamata a bauta wani Allah ba, kuma Allah nuna mana cewa wanda yake tahiya akan hanyar Allah shine yake tahiya daidai, wanda yake tahiya akan hanyar banza wani mutum ne wanda yake akiheke. Sannan Allah ya ƙara mana da cewa ku bayina, a haɗi muku cewa wai wane ne ma ya ƙirƙiri halittanku, sannan wa yake ba wa ba ku ji, wa ya ba ku gani, wa ya ba ku hankali, duka Allah ne. Sai Allah ce qalilan ma tashkurun, sai dai kash, kaɗan ne daga cikin ku kuke yin godiya. Allah baki idanu, makin ki buɗe Qur'ani ki karanta, ki kunna tele ki kalli wa'azi, ki kunna salula ki kalli kaza, amma sai zaman to la'alla kwantarar din abin da ya kamata ki ne kike yi. In ki kunna tele arewa za ki kalla. Mata a yau ko shiri ga sunan daban-daban wanda ake yi saboda a batar da hankalin tunanin mace, wanda har kullum zaka ji malamai suna faɗi suna ƙarawa, wajibi ne mace ta shiga cikin tetin ta sa abin da take yi. Waɗannan mutane ke gani lalata ki za su yi, su lalata miki rayuwarki gaba ɗaya. Manuwa gare su da suke so su dasa a cikin ƙwaƙwalwarki, su dasa kuma a cikin zuciyarki. Sai kika yi amfani da ni'imar da Allah ya miki na gani da ji, kike kallon su, kike jin su, hankalin da Allah ya baki kika ɗoka gaba ɗaya kika tattara kika meƙa musu. Sai su ɗora ki akan wata hanyar da wallahi ba za ki zauna lahiya ba a cikin duniyar nan, kamar yadda su zauna lahiya ba. Yanzu masu shirye-shirye a cikin su wace ce ma la'allar take da aure? Nema ne daga waɗanda ya zamanto sun kama wannan tafarkin auren ya gagara. Mace ce ta hoto a cikin film kaza, ta hoto a cikin film kaza, ta hoto a cikin, waye zai zo aure ta? Ka aure ta a riƙa nuna ɗaya a ce ai a ce wannan uwar ku ce fa, ga ta nan tana girgiza jikinta, ana mata kiɗi tana rawa. Wa zai so wannan ta zama wannan uwa game da ɗiyan shi? Da haka auren sai gagara. Saboda wani lokaci saboda raina mutane har kai suna cewa wai ai yanzu auren suke nema. Yau aure haka ake samun aure? Abubuwan da ya kamata mutum yayi na mutunci da sanin ya kamata su suke tabbatar da abin da ya shahi zamantakewa. To kin zo duk wani abu na mutunci kin zubar da shi, kin yi rawa, kin yi waƙa, kin yi maganganu na banza, ba tsaba irin wanda biki ba, shegantaka ba irin wanda biki ba, da ni'imar da Allah ya miki na ji da gani da kaza da kaza da kaza. Kaso na farko. Kaso na biyu, waɗanda kuma sun yi auren, auren ya gagare su zamna. Shikenan yanzu ke ki zo, ke da kike da imani, ke da kike gidan mijinki kike rayuwa, ke da kike da kaza, sai ki zo ki sa wannan mutanen gaba, wai su ne za su haɗe miki da za ki rayu. Wallahi da'ufa talib wal matlub, an yi zuban kagu, an yi zuba ɗaya, an taɓi, an yi asara. Mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala.
Jinka da Allah ya baka, Allah zai tambaye ka akan shi. Ganin da Allah ya baka, Allah zai tambaye ka me ka kalla, me ka kalla. Kai yanzu ka je ka tsaya ma Allah gobe kiyama ka ce Indiya Hausa ka kalla, ko ka ce yan fina-finai ka kalla. Kai yanzu wannan hujja ce a wajenka? Duk rashin hankalin ka san wannan ba hujja ba ce. Naka mutun ya maka shi. Allah ce qalilan ma tashkuruna, kaɗan daga cikin mutane su ne suke isti'malin waɗannan ni'imomin na Allah subhanahu wataala, su yi amfani da wannan ni'imar a cikin abin da zai kawo musu yardan Allah. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka, da ganinka, da zuciyarka, da hankalin da Allah ya baka, duka abin tambaya ne. Allah sai ya tambaye ka gobe kiyama me kai da su. Ai ba kayan banza ba ne ba. Yanzu ganin da kake da kuɗi ya isa ya saye shi? Bai isa ba. Jin da Allah baka kuɗi ya isa ya saye shi? Wallahi bai isa ba. Hankalin da Allah baka kuɗi ya isa ya saye shi? Bai isa ba. Ƙarhin jikin da Allah baka, duk wata ni'imar da Allah baka, kuɗi yayi kaɗan ya baka wannan abu, mulki yayi kaɗan ya baka wannan abu. Sai zama to yanzu wani abun kawai an yi shaka na a banza, abin da ya ma girmami abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Inda za a ba da duniya ka cokam da abin da ke cikinta don a ga cewa an samar wa wane ji, wallah ba zai yi ba. Idan kaga an yi wasu dubaru a likitance, to da ɗan sauran burbuɗin abin da Allah ya bari ne. In ba wannan ba, babu zancen a gyara wani abu. Yanzu ba gyara ido ake ba, a ce ana yaɗe gira wannan misuna yana ido, ko ba haka ba? Akwai wanda su kuma suka je ta zai musu ku koma gida, sai da baka magani ka je ka ɗan ɗaɗɗasa, saboda idan ya mutu, kuma ba wanda ya isa ya tada shi duniya kaf. In ta haɗa, a haɗa likitocin duniya gaba ɗaya, babu wanda ya isa ya tada ƙwayan ido ɗaya. Ba su yi ba. A wanzu wannan ya mutu, Allah ya janye ganin, a maido ganin, Allah ba wanda ya isa. Saboda ganin a karan kanshi izini na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba wani izinin ya gani, sai ga wanda idanu yadda ya kamata, tabarakallah, amma bai gani, bai ya gani. Saboda wanda yake ba da izinin a kallon, a ganin, bai ba da izini ba. Kai Allah baka waɗannan damamakin gaba ɗaya, sai kake amfani da wannan damar cikin sa'a ma Allah subhanahu wataala. To da haka Allah yake jan hankali cewa fa lalle ku sani Allah shi ya kirkiri halittar ku, sannan kuma Ubangiji shi ba ku ji da gani, sannan kuma Allah shi ba ku hankula da kuke tantance abubuwa. Sai Allah ya ce sai dai kash, kaɗan ne daga cikin bayi suke amfani da wannan ni'ima cikin abin da yake neman yarda Allah subhanahu wataala. Allah ce qul huwa allazi zara'akum fil ardi.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Ka faɗi musu cewa shi Allah subhanahu wataala shine wanda zara'akum fil ardi, shine ya yaɗa ku a ban ƙasa, bathakum wa nasharakum fi aqtaril ardi wa arja'iha ma ikhtilafi alsinatikum fi lughatikum wa alwanikum. Allah shine ya yaɗa ku a ban ƙasa tare da sassaɓawan halshenku, tare da sassaɓawan launinku, tare da sassaɓawan halayenku. Wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan gabaki ɗayanku Allah subhanahu wataala shi ya halicce ku kuma shi ya haɗa ku a ban ƙasa. Sai ka riƙa tahiya cikin daji, kursun gumin dajin da bakka tsammani zaka iske wani rai a gaba, sai ka je ka iske wasu mutane a cikin wani gari suna rayuwa. Wa ya ajiye su? Allah ajiye su a nan. Su kuma nan Allah ya ce ku zamna mana a nan, ko ba wanda ya isa bar wannan wajen. Wa ya haɗa mutane a ban ƙasa? Allah shi ya haɗa su, shi ya halicce su ibtida'an, sannan kuma shi yake ya haɗa su a ban ƙasa. Sannan kuma ga munan kala daban-daban, wani dogo, wani gajere, wani hori, wani baki, wani mai kaushin hali, wani mai tafshin hali, wani mawadaci, wani talaka, wani mai mulki, wani mara mulki, wani mai lahiya, wani mara lahiya, ga su nan abubuwa daban-daban. Haka Allah ya halicce mu, ya yaɗa mu a ban ƙasan nan. Amma duka waɗannan abubuwa akwai manuwa saboda jarraba mu. Me za mu aikata? Wannan ni'imar da Allah ya mana, me za mu yi a tare da wannan ni'imar da Allah ya mana? Za mu aikata alheri ko kuma za mu bugi gaban kanmu? To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul huwa allazi zara'akum, faɗi musu shi Allah da ake magana fa shine wanda ya yada ku a ban ƙasa tare da bambancin halishanku. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ce ya ku mutane, inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga mace da namiji. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku al'ummomi, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban. Wannan bahulace ne, wannan babarbare ne, wannan batibe ne, wannan balarabe ne, wannan bahaushe ne, wannan bazabarme ne, wannan kaza ne, ga sunan halshina daban-daban a ban ƙasa. Wa qaba'ila, Allah sai ce lita'arafu, saboda ku tantance junanku. Kai ka san ɓangare kaza kake, shi wannan ya san ɓangare kaza yake, shi wannan ya san ɓangare kaza yake, amma ba wannan ba ne manufa. Me manufa? Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamcinku, mafi girmanku, mafi darajanku, mafi ɗaukakanku shine wanda yake ku jin tsoron Allah. Ba ruwan Allah da halshenka, ba ruwan Allah da tsawonka ko gajartarka ko farinka ko bakinka ko kyawunka ko muninka, ba ruwan Allah da wannan. Abin da yake da muhimmanci shine mi? Tsoron Allah. Abin da yake da muhimmanci shine tsoron Allah. Wannan tsoron Allah kuma wani al'amari ne wanda ɗan adam shine zai tsorwunta, zai ma kanshi da kanshi wannan gata. Kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, tsayawa akan abin da Allah ya ce ayi, na yi kayi, na bari ka bari. Wannan shine abin da zai gadar wa ɗan adam da samun tsoron Allah. To da haka Allah yake cewa shi ya halicce mu, sannan ya yaɗa mu a ban ƙasa, ya sanya mu mutane ga munan kala daban-daban, launi daban-daban, kuma a cikin yanki daban-daban. Ba kasancewan ka ɗan Nijar ba ne ke da muhimmanci, ba kasancewan ka ɗan Najeriya ba ne ke da muhimmanci, ba kasancewan ka ɗan Saudiya ba ne ke da muhimmanci, ba kasancewan ka ɗan Amurka ba ne ke da muhimmanci, ko ɗan France ko ɗan Alman ko ɗan ina ne. Abin da yake da muhimmanci tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne ke da muhimmanci. Bahaushe yake cewa ina amfanin baɗi ba rai. Idan ka ce baɗi kai baka nan, me amfanin ta a gare ka? Baka da. To shi ma garin ne, halishan ne, wane ne, ƙabila taka ce, ba ta da amfani a gare ka in baka bi Allah ba, saboda Allah zai azabtar da kai. Ga baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abu Lahab, Allah ce tabbati yada Abi Lahabin wa tab. Har gobe har jibi muna karanta muna bauta wa Allah da wannan. Alhali baffa yake ga manzon Allah, amma kuma ana tsine mishi albarka saboda ya ki Allah da manzon shi. To kowane ne kai in ka ki Allah da manzo, ba ruwan Allah da kai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi zara'akum fil ardi, sannan wa ilayhi tuhsharun. Ku sani kuma zuwa ga Allah ne za a tara ku. Duk yadda aka yaɗu a ban ƙasa, an yaɗu wannan a yanki kaza, wannan a yanki kaza, za a zo Allah zai haɗa mutane ga baki ɗaya a waje guda, a saman turɓaya guda, a saman bigiri guda, kuma saboda a yi sakamako kowa sa abin da ya aikata. Allah ke cewa ya quluna mata hadha alwa'd.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa game da labarin su waɗannan kafirai, kun ga wannan wa'azin da aka yi, Allah na shi ya muku ji, shi ya muku gani, shi ya baku hankali, shi ya muku kaza. Sannan wanda yake tahiya akan kafafuwan shi da wanda yake tahiya a kihe a saman huskar shi za su zamanto ɗaya. Duk mutum mai hankali ya san ba ɗaya ba ne ba. Duk wannan bayanin da aka musu, su yanzu an ce musu akwai kiyama, ranar da za a tayar da mutane daga cikin kabarinsu, za su hutu, za a yi hisabi, sannan bayan hisabi za a kai mutane in ma wuta in ma aljanna. Sai suke cewa wa yaquluna mata hadhal wa'd, wai wannan alƙawullan da ake yi na tashin kiyama, na yin hisabi, na zuwa aljanna, na zuwa wuta, yaushe ne zai kasantu? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, ku ba mu wannan labarin. Maimakon su gaskanta sai suka karyata, kuma sannan so suke a ba su labarin yaushe ne abin zai kasance. Akwai wanda sai ba wannan labarin? Babu. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, Allah ta fi ma anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Zuwa ga Allah ne tikewan sanin ilimin yaushe za a yi kiyama yake, banda Allah babu wanda ya sani. Amma suna tambaya yaushe za a yi abin, yaushe za a yi abin. Yanzu misali kadarta Allah ya ba su amsan ran da zai abin. Yanzu da suke wannan maganar da suke cewa manzon sallallahu alaihi wasallam, mata hadal wa'adu, yaushe ne kiyamar, a haɗi musu yaushe za a yi ta. Yanzu wani mutanen sun mutu nan da shekara 1000 da wasu abubuwa ɗari ruwa baya, ko da an ambata musu cewa rana kaza za a yi tashin kiyamar, bai zama mai amfani a gare su ba. Tunda su me suke so? Suke su ga ranan saboda su karda su tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne ba. Yau aikin banza kenan. Ana cewa ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara, sai zama to ka ki gyarawa har sai da abin ya zo ya riske ka kwatsam, kuma a daidai lokacin da baka iya yin baya, ba iya komowa. Me amfani shi? Bai da amfani. Wani da ake cewa yana cikin mota yana so zai yi baya baya, sai ke cewa wani mutum, in na kusa kamar magana. Yana tahiya, yana tahiya, yana sai da ya buga mota da katanga kwatsam, ya ce yayi, ya ce ai aikin banza kenan, aikin gama ya gama. To su abin da suke tambaya, in aka je kiyamar, in gasa a kiyamar, aikin me za su iya yi? Aiki ya kare, babu wani abin da za su iya yi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake ba da labarin cewa suna tambaya yaushe za a yi tashin kiyamar nan, in dai da gaske ne a haɗi musu wace rana ce. Allah ce manzo sallallahu alaihi wasallam ka haɗi musu maganar tashin kiyama wani al'amari ne wanda yake banci Allah shi kadai. Manzo Allah bai sani ba, mala'iku ba sani ba, duk wasu salihan bayi ba sani ba, sama da ƙasa babu wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama sai Allah. Sai Allah yake cewa qul, ka faɗa musu cewa innamal ilmu, maganar ilimin tashin kiyama fa inda Allah, wani abu ne wanda yake wajen Allah. Ay la ya'lamu waqtu zalika ala ta'yin illa Allah, babu wanda ya san lokacin tashin kiyama a keɓance in ba Allah ba. Lakinnahu amarani an ukhbirakum anna hadha ka'inun wa waqi'un la mahalata fahdharuhu. Sai dai Allah ya bani labarin kiyaman nan za ta kasance, za ta afku, ba makawa. Ku dai abin da ake buƙata a gare ku, ku gargadu, ku shiga cikin hankalinku. In ba haka ba, tabbas kiyama za ta zo, kuma in ta iske ka babu aikin kirki, ka gama yawo. Wa innama ana, ku sani cewa ni nadhirun, mai gargaɗi ne, mubinun, wanda yake bayyana wannan gargaɗi a gare ku. Kar ku saba ma Allah subhanahu wataala. In kuka saba ma Allah, abin ba zai muku kyau ba. Allah ce falamma ra'awhu zulfatan.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Al'amari ya ɓaci. Allah ke ta falamma ra'awhu, lokacin da su kahuran nan za su ga kiyamar ta zo, zulfatan, ga ta nan ta dabrance su, ta kusance su, ai qariban, ga ta a kusa da su. Me yasa Allah ce mata zulfatan, ai qariban, tana kusa? Saboda wani abu ne wanda yake tabbas zawwa zai yi. Kullu ma huwa atin at kat, abin da Allah ya kadarta mashi zawwa, zawwa zai yi. Me yasa farkon Nahal yake cewa ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo? Ai kiyama bata zo ba, amma Allah ce ta zo. Me yasa? Dan a nuna maka gaskiyan cewa za ta zo, ba shakka akan zawanta. Ai kamar ta zo ta kare. Shine Allah ce ata amrullah falamma ra'awhu zulfatan, Allah ce si'at, sai ya bakanta ko ya bakantu wujuhul ladhina kafaru, huskokin waɗanda suke kahurai. Kiyama ta zo, ana ku yi aikin alheri, ku yi aikin kirki, ku yi kaza, ku yi kaza, kuka iya. To kai ko kiyama bata zo ba yanzu sai ka mutu. Yau ai kai shikenan, qamat qiyamatuka, ai kai kiyama ka ta tsaya, tunda bakka da daman da zaka komo ka ce bari in sake in yi kalmar la ilaha illallah, bari in komo in bar bid'a, bari in komo in bar shirka, bari in komo in bar kafirci, bari in komo in bar aikin sabo. Man mata qamat qiyamatuhu, in ka mutu kiyama ka ta tsaya. To suna cikin haka mutuwa ta same su, suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon da Allah ya turo. Shine Allah yake cewa falamma ra'awhu zulfatan si'atu wujuhul ladina kafaru. Wannan abin sai ya bakanci huskan waɗanda suke kahurai, suka shiga cikin halin damuwa, sannan kuma da hali wanda yake na nadama da takaici. Sannan kuma hatta da bakin huskan zai kasance. Yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, ranar da wasu huskoki za su yi baka kekirin, wasu huskoki wasu kasance farare kal.
Suna cike da annashuwa, wujuhun yawma idhin musfira, ga su na huskoki daban-daban. Da haka kenan huskar waɗanda suke kahurai tabbas za ta yi baƙi. Allah yake cewa a saboda ya bayyana a gare su abinda suka ƙaryata, kun ce ƙarya ne, ba a yi ba, ba haka ba ne ba. Allah ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Tamam.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من
A lahira wa badalahum sayyi'atu ma amilu, sannan ya bayyana a gare su ƙarara ayyukan banna da suka aikata, suka yi guzurin shi zuwa lahira. Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, ya cin musu, ya riske su, walakantuwa ya tabbata a gare su a dalilin izgili da suka kasance suna ma addinin Allah. Ba daidai ba ne, ba haka nan ba ne ba, ƙarya kuke, kaza kaza ne, ƴan kaza ne ku, wane ne kaza yanzu.
كانتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ubangiji yake cewa wa jahadu biha, sun musunta abin da yake gaskiya. Wa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa, amma zuciyarsu tana mai tabbatar da abin da suka yi inkarin. Suna cewa ƙarya kuke a bakinsu, amma zuciyarsu ta yarda cewa ku masu gaskiya ne. Ko tahiyar addini da ake samanta a yau, tahiyar da Ahlus sunna suke da wanda yan bid'a suke yi ba ɗaya ba ne ba. Kuma sun sani tar abin da Ahlus sunna suke kira kai shi wallahi shine abin da yake ne daidai. Sai dai ayi mursisi a nuna a mu ba haka muke yi ba, ba haka aka saba ba, ya za a yi a ce kaza kaza ne, duka shine ma'aunin ba haka ake yi ba na farko, ba haka aka saba ba, ya za a yi a ce kaza kaza ne. Ai magana addinin Allah ake, maganar dalili ake na cewa hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ba maganar cewa ba ai ya za a ce kaza. Kuma duka sai ka samu majali ne wanda ake budawa duk wani jahili ya yi magana a ɓangaren abu. Shikenan, yaushe ne kiyama, yaushe ne wane ne? Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila, sai a ce musu hadha alladhi kuntum, wannan shine abin da kuka kasance bihi. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.